Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Shiri ne wanda yake kawo mana irin gudunmawoyin da mata suka bayar a cikin waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir. A tare da ni kuma akwai manya-manyan malamanmu, Malama Fatima da kuma Malama Hauwa. Malama Fatima, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na mai albarka.
To barkanmu dai.
Malama Hauwa kuma muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na mai albarka.
Yawwa barka.
To kai tsaye za mu koma zuwa ga malama. A zaman da ya gabata tana amsa mana tambaya, to kuma sai ya zama lokaci ya mana halinsa. Insha Allah za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. To a wancan zaman muna magana ne dai akan tambayar da ta gabata da take cewa shin abin da ya gabata na bawa addini kariya da sadaukarwa, shin ya keɓanci ne kawai matan Ashura ko kuma har wannan matan da suke cikin waɗannan zamanin akwai irin gudunmawar su ma da za su bayar?
Eh, na'am,
Wanda mun nuna kan cewa shi baki ɗaya idan aka ce abu addini ne, addinin musulunci ne ya umarni da shi, sawa'un akan mata ne ko akan maza, bai keɓanci ga wa'annan wancan zamanin ba.
na'am,
So a ita aya da take magana tun daga wancan zamanin har zuwa yau tana aiki ne.
eh, na'am,
Sai dai in kafin a ce a wancan lokacin an zo misali saboda wani dalili an goge wannan hukunci da sauransu irin wannan, to wannan da ba akan su muke magana ba.
eh,
To amma dukkan abin da ya zamana abin da addini ya zo da shi, aya ta tabbata a kan shi, to da haka baya keɓanta ga wa'annan mutanen wancan zamanin, a'a, har mutanen da suka zo nan gaba yana za a ci gaba da mu'amalantuwa da wannan ayar ne kamar yadda wa'ancan su ma suka yi mu'amala da ita.
na'am, eh, amfani da shi, eh,
To don haka mun zo kan gaɓar kan cewa su mata suna da su ma matuƙar gudunmawa da za su bayar, wanda idan muka duba za mu ga kan cewa ita waƙi Ashura akan me take mana magana ne.
na'am, eh,
Zuwa duk zaman da muka yi a wannan lokacin za mu ga samuwar mata a filin Karbala, ko ba haka ba?
na'am,
To don haka abu ne wanda zai idan muka bi daki-daki za mu ga ko kan cewa duk kowace gaba idan muka ɗauka a cikin wa'annan rayuwar tasu tun daga farko da suka je har zuwa ƙarshe, abu ne wanda zai ya cancanci mu ɗauka mai koyi da shi a rayuwarmu, wanda idan ya zama na mun yi koyi da shi a rayuwar tamu za mu ga canji mai kyau a cikin rayuwar tamu.
na'am, na'am,
Saboda menene? Abu ne wanda yake addini suka yi wa abu. To duk lokacin da aka ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa da abin da ya mallaka ga addinin Allah ta'ala domin kare shi, to sakamakonsa mun sani, sakamakonsa aljanna ce.
eh, eh,
To kuma kowa wannan abu ne yake nema. Babu wanda zai so ya ce ya zo duniyan nan ya yi rayuwa kawai sakaka ya tafi, ba nan ɗin ba ba can ba, ko ba haka ba?
na'am, eh,
To don haka akwai waɗanda za ku ga sun jajirce sun ba wannan addinin na addinin musulunci ɗin kariya har zuwa ƙarshen rayuwarsu, wanda ɗaya daga cikin su waɗanda su ne muka ambata kamar waɗannan matan Ashura.
na'am, mm,
Babban darasi mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan waƙi'ar shine samarwa da mata wani guri ko kuma girbi na kasancewar su ma a fafata da su a cikin society ɗinmu.
eh,
Akasin lokacin jahiliya za mu ga kan cewa mata ba wasu abu ne masu muhimmanci ba, ko ba haka ba?
na'am, lallai kam,
To amma wane ne ya zo ya samar musu ‘yanci ɗin? Addinin musulunci ne. To don haka ina ga babu ma wanda ya kamata a ce sun yi riƙo da addinin nan fiye da mata.
lallai kam,
Sabida menene? Shine ya samo musu wannan yancin da suke tattare da shi yanzu. In ba da ban musulunci ba, da yanzu ana ci gaba da binne su, wanda namijin da aka samu masa ya mace yana zaune yana kuka, yana ɓoye ta, yana jin kunya da baiwa da Allah ya bashi ta ya mace, wanda mun sani a lokacin jahiliya abubuwan da suka faru.
eh, mm, na'am, eh,
Don haka mace ya kamata a ce ta yi amfani da wannan damar wajen ƙoƙari da riƙon wannan addinin, wanda shine ya fitar da ita daga cikin kunci, ko ba haka ba, ya fitar da ita daga cikin duhu zuwa haske.
na'am,
Don haka akwai ta kowane janibobi na rayuwarta ko ya kamata a ce abin da za ta fara dubawa daga kan cewa me addinin ta ya ce.
na'am, eh,
Addinin da ya samu mata yanci, addinin da da yake ganin kan cewa ba wata aba ba ce, bal abu ce wacce A ɓoye ta. Addinin da yake ganin yanzu ita ba wata aba ce wacce za a zo a kamar yanda maza za su shiga nan su a zauna da su a tattauna, ita ba za a zauna da ita ba.
Eh.
Amma yanzu mun gani a rayuwa abubuwa da mata da maza ana musharaka da su wajen samarwa duniya ci gaba, samarwa addinin mu ci gaba da sauransu.
Eh.
To wannan abin alfahari ne gare mu, ko ba ba? So waƙi'ar Ashura waƙi'a ce da ta samarwa mata wani girbi mai matuƙar muhimmanci na bayyana kan cewa su ma wasu mutane ne, halitta ne da Allah ta'ala yi wanda al'umma za su iya amfanuwa da ita.
Na'am. Eh.
Waɗannan matan tare da kiyaye mutuncinsu, tare da kiyaye iffansu, da ƙarfin imaninsu, da basirarsu, da kasancewa a kusa da mazajensu, da rasa mazajensu, rasa iyayensu maza, wasu mata da sauran, duk haka suka jure, suka yi haƙuri da duk irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Suna ganin kan cewa wannan abun abu ne wanda ya ta'allaku da duniya. Na haka akwai wani gida wanda yake abadi ne, wanda shi ya kamata a ce mun gina.
Na'am.
To da haka, amma da me ake gina wannan duniyar da ake gina wannan lahira din wanda yake gida abadi ne?
Na'am.
Da duniya ake gina shi. Sai ka bar komai, ba wanda ba a samun aljanna cikin sauƙi.
Eh. Na'am.
Aljanna waje ne wanda sai an sha wahala tukunna ake isa gare shi. Dan adam baya isa ga wannan kamala din tasa ta dan adam sai ya bi wasu hanyoyi da Allah ta'ala da addinin nan nasa ya tsara masa. Don haka matuƙar muna son mu isa ga Allah ta'ala ko wanda shi ne ya cancanci mu isa zuwa gare shi, mu miƙa masa komai nan ba tare da kace na ce ba, to dole sai mun tsaya mun yi aiki, mun kasance mun ɗau abin da muke mallaka da rayuwarmu da komai akan cewa duk iya ƙarshen rayuwarmu za mu iya bawa addinin musulunci kariya, kuma za mu iya taimakon ahalin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kowane zamani muka tsinci kanmu.
Eh. Na'am. Eh. To sannan ku malama, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To za mu koma zuwa ga malama Hauwa, inda za mu yi muku tambaya akan cewa rayuwar Ummu Salama a Madina bayan waƙiyar Karbala har zuwa wafatinta da kuma abin da za mu koya daga gare ta, tare da jan hankalin 'yan uwa mata wajen sanar da 'ya'yansu irin gudunmawar da mata suka bayar, suka ba wa Imam Hussein alaihi salam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farjahum. Sallallahu alaihi ya Aba Abdullah. To, idan muka zo duba ko in ce tsokaci akan abin da ya shafi rayuwar Ummu Salma bayan waƙi'ar Ashura zuwa ga darussan da za mu koya mu ga kawukanmu a mataki na farko, mataki na gaba zuwa ga kuma 'ya'yanmu me za mu koya musu ko mu ɗora su a kai bisa abubuwan da muka koya daga matan Ashura.
Na'am. Eh.
Ya zo cewa a bisa bayanai da naƙaloli mabambanta dangane da abin da ya shafi rayuwar Ummu Salma bayan waƙi'ar Ashura, cewa ita Ummu Salma bayan waƙi'ar Ashura ba ta yi rayuwa mai tsayi ba.
Na'am.
Wanda yawa to dama mun san waƙiyar Ashura ta faru ne a shekara ta 61 bayan hijirar manzon rahama salawatullahi alai.
Na'am.
To wasu sun ce saboda tsananin musiba ɗin yadda ya nauyi a Ummu Salma, ya kasance bayan an shahadantar da Imam Hussein alaihi salam ba ta yi rayuwa mai tsayi ba, wanda yake bayan waƙi'a ɗin da shekara ɗaya ta bar duniya.
Mm. Eh.
Wato an yi waƙi'a ɗin a shekara ta 61, ita kuma a shekara ta 62 ta bar duniya ta koma ga Ubangijinta.
Na'am.
To wannan shine abin da ya shafi kamar rayuwarta bayan waƙi'ar Ashura kenan.
Eh.
Idan kuma muka zo abin da ya shafi to wane darussa za mu koya dangane da abin da muka ji da ita wannan baiwar Allah ɗin mu a matsayinmu mu mata.
Eh.
To in muka duba a taƙaice saboda yanayin lokaci, za mu ga cewa daga abubuwan da muka ji na rayuwarta da irin yadda ta gudanar da rayuwarta, to za mu tsinci ko kuma in ce za mu koyi darussa da dama daga gare ta.
Na'am.
Na farko daga ciki shine za mu koyi yi ma Allah ta'ala da manzansa da a'imma alaihimussalam biyayya.
Na'am.
Cewa idan muka duba za mu ga Ummu Salma rayuwarta baki ɗaya tun daga, idan muka ce ma muka takaita tun daga lokacin da ta karɓi addinin musulunci, tun zuwan manzo kenan, za mu ga cewa har izuwa wafatinta abubuwan da muka ji daga gare ta Za mu ga cewa abu ne da yake ta kasance kan biyayyar Allah Subhanahu wa Ta'ala da bin umarnin manzansa da kuma bin umarni da kuma shiryarwar a'imma alaihimussalam, wanda yake bata gushe ba har ƙarshen rayuwarta tana kan wannan hanya ɗin.
Na'am. Eh.
Sannan idan muka duba ta ɓangare guda, za mu koyi menene tsayuwa da dakewa akan tafarkin gaskiya da kuma ma ba da kariya a gaskiya ɗin da jurewa duk wasu wahalhalu da mutum zai iya fuskanta akan tafarkin Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Wanda in muka duba shi ma Ummu Salma tun daga lokacin zuwan addinin Musulunci har ƙarshen rayuwarta za mu ga cewa ta kasance mutum ce mai haƙuri da dakewa da juriya da kuma jurewa duk wata musiba da duk wata wahala akan tafarkin gaskiya ɗin har ƙarshen rayuwarta.
Na'am. Eh.
Misali, idan muka ga lokacin da ta karɓi addini, duk lokacin da manzo ya fara kiran mutane ta karɓi addini, mun san cewa duk wanda ya karɓi addinin Musulunci a irin wannan lokaci ɗin, to ya gamu da abubuwa mabambanta, ya gamu da wahalhalu da jarabawoyi kala-kala, wanda yake kuma ta tsaya ta dake ta jure musu.
Lallai kam. Na'am.
Sannan in muka zo muka ga hatta bayan ma manzo Musulunci ɗin ya yi ƙarfi, shi ma za mu ga cewa irin yadda ya yi fama da mushrikai da maƙiya addini ɗin, wanda yake baya da kasancewarta musulma ce ta ɓangare guda, kuma ta kasance mijinta ne.
Na'am.
Saboda haka ita wahalhalun da ta jure ma ba wai ɓangare ɗaya ba ne kawai, wato ba ta ɓangaren kan cewa saboda manzanta ba ne, a'a, ta ɓangare guda cewa kuma ƙari a kai kuma du mijinta ne, ya zama mata wahalar kashi biyu ne.
Eh. Na'am.
Ɓangaren nasabarta da kuma da take da shi da kuma ɓangaren addininta. To haka idan muka duba bayan manzo shi ma duk tun daga kan Imam Ali har zuwa Imam Hussein, imaman da ta yi zamani da su ɗaya bayan ɗaya, haka ta kasance akan wannan yanayi ɗin. Duk wasu musibu da wahalhalu da fitintunu da maƙiya suke bujurowa akan addini ɗin da kan tafarkin gaskiya da kan neman da ƙoƙari wajen neman gusar da addini ɗin wanda manzo ya zo da shi a canja shi da wani abu.
Na'am.
Ummu Salma ta kasance akan wannan tafarki ɗin mai jajircewa da kuma haƙuri akan duk wani bala'i da zai zo da kuma ɗaukan abin da ya kamata akan duk wani bala'i da zai zo.
Na'am.
To saboda haka idan muka duba a dunƙule za mu ga cewa daga cikin darussan da za mu koya daga gare ta shine akwai wannan kenan: haƙuri, dakewa da jajircewa akan tafarkin gaskiya da kuma ba da kariya a gaskiya ɗin da kuma jurewa duk wasu wahalhalu da suke kan hanya.
Na'am. Eh. Na'am.
Wanda yake wannan za mu ga ba ƙaramin abu ba ne, wani ginshiƙi ne mai ƙarfi wanda zai isar da mu ga duk wani hadafi da muke so mu isa gare shi.
Na'am.
Saboda me? Saboda lokacin da mutum yake so isa ga wani abu, to ba yadda za a iya isa ga wannan abun cikin sauƙi. Dole ne kan hanyar wannan abun da yake so ya isa gare shi akwai ƙayoyi, akwai wahalhalu, akwai abubuwa kala-kala wanda baya tsammanin su kuma baya son su. Dole ne zai gamu da su.
Eh.
To in mutum har yana so ya isa ga wannan abun, dole ya jure wa wannan ƙayoyin, ya jure wa wannan wahalhalun da abubuwan da baya so na kan hanya ɗin. Dole ne duk wata wahala da zai karo da ita, duk wata ƙaya da zai karo da ita, yanzu menene zai tsaya ya dake ya nemi mafita a kai.
Eh.
Ya ga me ya kamata ya yi, ya kauce, ya kau da wannan matsala ɗin, ya wuce gaba.
Na'am.
Da haka da wannan tsayawan nasa da haƙurin nashi da dakewan nasa da samun mafitan ne zai iya isa ga wannan abin da yake so isa gare shi. Wanda in muka duba a rayuwar Ummu Salma duk mun ga wannan al'amura ɗin sun gabata.
Na'am.
Abu na uku da za mu iya koya daga rayuwarta shine cewa za mu koyi ƙoƙari wajen kiyaye hadafin Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Wanda yake wannan ƙoƙarin da za mu yi wajen kiyaye hadafi na Imam Hussein alaihi salam da kuma wanzar da shi a duniya, wanda yake ba dan irin su Ummu Salma ba da irin ƙoƙarin da suka yi domin kiyaye hadafin Imam Hussein, wanda wa'annan ahadaf ɗin shi ya sa shi ya tashi har ya yaƙi, ya ba da jininsa, ya ba da ransa, ya ba da duk wani abu da ya mallaka a duniyan nan, wanda mutum Yake ji da shi, ya zama ya sallama, ya haƙura da shi, ya fifita wani abu akan wa'annan.
Na'am.
To ba don jurewar su Ummu Salma ba da irinsu ba, da wannan hadafin Imam Hussein ɗin da yake so isa gare shi da bai wanzu ba, wanda har ya zama wannan jurewar nasu ne da irin abin da suka aikata ya sa wannan hadafi na Imam Hussein ɗin ya iso gare mu. Saboda da a ce babu irin wa'annan mataye ɗin, da ba yadda za a yi mu mutanen da za mu zo bayan Imam Hussein alaihi salam mu samu wannan bayani na hadafin Imam Hussein, mu samu wannan sadaukarwa ta Imam Hussein akan kiyaye wannan hadafin nasa. Wanda hadafinsa menene? Mun ji bayanansa a baya wanda malama ta ambata mana. Lokacin da ya zama al'ummar manzo sun karkace daga kan addinin gaskiya, suna koma kan addinin ɓata, yanayi ya kawo yadda ba yadda za a yi, ba hanyar da za a bi al'umma su dawo kan tafarkin addini na daidai, dole sai an tashi an yaƙe su saboda gurɓata ta kai gurɓata. To dole Imam Hussein ya zama ya tashi domin ya menene, ya shiryar da al'umma, ya dawo da su kan addini na gaskiya. Wanda ya ambata mana cewa ban tashi dan komai ba sai dan menene, sai dan gyara a al'ummar kakana, sai dan menene, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Sai saboda me? Saboda mutane ba sa kan addinin gaskiya, mutane sun karkace ma kan addinin gaskiya. Duk Imam Hussein ya ambata mana. To idan muka duba menene ya sa Imam Hussein ya tashi ya yaƙi, ya jure ma duk waɗannan wahalhalun, sannan ya zo shi ɗaya daga cikin wahala mai girma wanda idan muka duba kowane ɗan adam in ya sawwara ta a kansa zai ga cewa lallai abu ne mai girman gaske wanda za ta iya yiwuwa ma ya ce ƙila ba zai iya jure ta ba. Shine mu ga yadda Imam Hussein, ko kuma in ce iyalan Imam Hussein suka faɗa, irin yanayin da suka faɗa akan wannan menene, akan wannan abu mai girma, hadafin Imam Hussein mai girma da ya tashi domin ya zama ya isa gare shi, ya jure wannan yanayi din. Wanda in muka duba mu mutane da muke yaku bayi, inda a ce yanzu mutum zai sawara ya ce a ƙashin kansa wata musiba za ta zo masa wanda har zai kai ga na kusa da shi ya faɗa irin wannan yanayi din, zai ga cewa musiba ce mai girma, shin zai iya ma jure mata wannan abin? Mu fa da muke yaku bayi, to ina ga irin su Imam Hussein da suke bayan Allah ne, waliyan Allah ne, sun kasance suna da kusanci da Allah subhanahu wata'ala sosai, wanda ba dan jajircewarsu ba, ba yadda za a yi hadafin Imam Hussein ya iso gare mu, da a can zai ƙare. Saboda haka to za mu ga cewa menene daga cikin abin da za mu koya shine za mu koyi kare hadafi na Imam Hussein alaihi salam, wanda yake mu a al'ummar da muke yanzu bayan Imam Hussein alaihi salam, kare hadafinsa shi zai kuma sanya mu ya zama mu ma mun taimaka wa imamin zamaninmu, wanda yake tashin Imam Hussein alaihi salam, yaƙin da ya yi da duk musibar da ya gamu da ita, muƙaddima ce ta menene, ta hukumar imamin zamaninmu Imam Mahdi kenan ajallahu ta'ala farjahu sharif. Wanda in muka duba za mu ga cewa hatta a imma alaihi salam sun yi buri kan cewa ina su halarci lokacin hukumar, lokacin zamanin Imam Mahdi, wanda yake har suka nuna kan cewa da a ce kamar daga Imam Baqir, muna da ruwaya daga Imam Baqir yake cewa da a ce zai halarci lokacinsa, da zai ba da lokacinsa ne baki ɗaya wajen yi ma Imam Mahdi hidima. To idan muka duba ashe za mu ga cewa kasancewa ko mutum ya tsinci kansa a zamanin imami na ƙarshe ba ƙaramar falala da ni'ima ba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To amma ni'ima da falalar da tafi wannan fa shine cewa ya zama ya yi ƙoƙari ya zama ɗaya daga cikin mataimakan Imam Mahdi ɗin. Yaya zai iya zama kuma ya tsinci kansa ga cikin wannan kaima ta Imam Mahdi cikin masu taimaka mar, shine ya zama ya yi ƙoƙari ya kasance akan tafarkin kare hadafin Imam Hussein alaihi salam. Wanda to idan muka ga ni'imar da tafi falala kamar yadda na ambata mana akan kuma tsintar kai cikin zamanin imami na ƙarshe, shine cewa mutum ya zama ya tsinci kanshi ko ya yi ƙoƙari wajen ya zama ya kai kansa ya zama Ɗaya daga cikin masu taimakon shi Imam Mahdi ɗin kenan. Kamar yadda na ambata mana cewa in muka duba za mu ga buri ne na a'imma alaihi salam. Saboda haka ashe za mu ga abu ne mai girma da falalar gaske wajen mutum ya zama ya yi ƙoƙari ya isa ga wannan daraja ɗin. Ya kuma zai iya isa ga wannan daraja ɗin shine menene? Ya zama ya kiyaye hadafin Imam Hussein alaihi salam. Hadafin da ya sa Imam Hussein ya tashi ya yaƙi, ya ba da komai nasa da yake da shi wanda ya mallaka a wannan duniya, wanda mun san cewa ɗan adam duk abubuwan da yake so ba wanda ya kai ransa. Amma Imam Hussein alaihi salam hatta ransa ya bayar saboda menene? Saboda wannan addini din da sa'adar da take ciki da rabautar da take ciki ta iso ga al'ummar da za su zo a bayansa har kiyama ta tsaya. To ashe ko idan muka duba za mu ga cewa kiyaye hadafin Imam Hussein alaihi salam abu ne mai girman gaske wanda yake tamkar mama ce ita ce hanya ta isar da mutum zuwa ga sa'adar duniya da lahira. Ita ce za ta tabbatar da mutum akan tafarkin addinin da manzon rahama ya zo da shi, wanda yake shine addini na daidai, addini na gaskiya. Kaucewa hadafin Imam Hussein kuma shine zai kai ga mutum menene? Kasancewa akan addinin da yake ba na daidai ba, irin addinin da makiya musulunci suka nemi su mai da al'umma a kai har yasa Imam Hussein ya tashi ya yaƙe su. Wanda yake in muka duba za mu ga cewa kuma ta ina wannan ya zo mana, yaya aka yi har ya zama mu ma wannan ni'ima ɗin da ta isa gare mu, shine ta hanyar jajircewa da dakewa da istiƙama da haƙuri na irin matayen da suka gabata, kamar Ummu Salma da muka yi magana a kanta. To ashe ko in muka duba za mu ga cewa muna da darussa da dama wanda za mu koya daga wannan baiwar Allah ɗin, wacce take ta zama mana abun koyin rayuwa a gare mu, kuma ta zama mana sila da tsani na isa ga me zuwa ga samun sa'adar duniya da lahira. Sannan kuma idan muka zo mu ga to ta yaya za mu bi kuma mu iya isa ga wannan kare hadafi na Imam Hussein ɗin alaihi salam har ya zama mun tsinci kanmu cikin mataimaka na imamin zamaninmu, kamar yadda Ummu Salma ta kasance ɗaya daga cikin mataimakan imamin zamaninta Imam Hussein alaihi salam. Za mu ga shi ma cewa akwai hanyoyin da ya kamata mu bi har ya zama mun isa ga ita wannan daraja mai girma ɗin.
To sannan ku malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon duka duka anan ne shirin ya zo ƙarshe, ko in ce ku tarbe mu a zama na gaba. Tare da ni da masu malamanmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.